Hausa abar alfaharinmu.
An fara jigilar maniyyata aikin hajji na wannan shekara. Peter Obi da Kwankwaso sun sake sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NDC. Haka kuma rundunar sojin Najeriya ta gudanar da aikin kula da lafiyar al'umma a jihar Kaduna. Barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran namu wanda ni Rukaini Jaiz zan gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tashi daga Abuja zuwa Faransa, wanda shine mataki na farko na cika ziyarar ƙasashe uku da zai kai. Shugaban, wanda aka ɗaga tashinsa daga ranar Asabar zuwa Lahadi, ya tashi daga filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 2 na rana a ranar Lahadi. Wata sanarwa daga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya nuna cewa shugaban zai wuce daga Faransa zuwa Kenya, sannan zuwa Rwanda. Ziyararsa zuwa Nairobi a ƙasar Kenya ita ce domin halartar taron Afirka da Faransa wanda aka shirya zai fara a mako mai zuwa. Shugaba Tinubu zai halarci taron daga ranar 11 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan Mayu, wanda hakan zai nuna mahimmancin Najeriya a waɗannan batutuwa. Najeriya ta ƙaddamar da jigilar maniyyata aikin hajji na shekarar 2026 ta filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya ƙaddamar da wannan jigilar maniyyata guda 500 daga jihar Kogi zuwa Madina a ƙasar Saudi Arabia.
عما يصفون وسلام على المرسلين.
Addu'a ta musamman kenan domin samun nasarar kammala aikin hajji cikin nasara wanda Farfesa Muhammad Kabir Adam ya jagoranta, limamin babban masallacin ƙasa da ke nan Abuja. Ana sa ran Najeriya za ta yi jigilar maniyyata kimanin 50,000 domin aikin hajji na wannan shekara. Wannan taro da ke nuna fara jigilar maniyyata 500 daga jihar Kogi na da nufin ƙarfafawa maniyyatan gwiwa domin ganin sun gudanar da aiki na ibada yadda ya kamata. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya ƙaddamar da fara jigilar maniyyatan, ya buƙace su da su kasance jakadun Najeriya na gari kuma su yi addu'o'i domin ci gaba da samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ismaila Abba Yusuf shine shugaban hukumar alhazai ta ƙasa.
Mun tabbatar cewa gidaje da aka sama musu gidaje ne masu kyau, da kuma abinci da za a ba su abinci ne mai kyau, da kuma harkar lafiyarsu da motoci da za su shiga, duk mun je mun duba mun tabbatar masu kyau ne. Za mu yi ta bi sawu-sawu mu tabbatar cewa alhajin Najeriya bai wahala kamar na da ba. Kuma akwai asibitoci da gwamnatin Najeriya ta kafa yanzu a Saudi, da likitoci da nurses da wasu ma'aikatan lafiya guda 150 za su je su lura da alhazai. Akwai magunguna kuma gwamnati ta ba da kuɗi an saya.
Wasu daga cikin maniyyatan sun yi tsokaci.
Ina addu'a Allah ya kai mu lafiya inda muka tafi, Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya, kuma Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya.
Alhamdulillah, ina yi ma duka al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam fatan yanda za mu je lafiya Allah ya dawo da mu lafiya, kuma waɗanda suke da ƙudurin tafiya Allah ya sare musu.
Hukumar alhazai ta ƙasa ta samar da isassun ma'aikatan kiwon lafiya domin kula da lafiyar maniyyata. Ƙarshen rahoton kenan.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, da tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso sun sauya sheka zuwa sabuwar jam'iyya da aka yi wa rajista mai suna Nigeria Democratic Congress, wato NDC.
Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso sun sanar da sauya shekarsu ne bayan wata ganawar sirri da suka yi da jagoran jam'iyyar Ta NDC na ƙasa, wato Sanata Saraki Dickson, a gidansa da ke nan Abuja. Sauya shekar na zuwa ne bayan 'yan watanni kaɗan da Peter Obi da kuma Rabiu Musa Kwankwaso su shiga jam'iyyar ADC.
NDC.
Bayan sun yi rijista, sun kuma buƙaci dukkan magoya bayansu da su yi rijista da sabon jam'iyyar ta NDC domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban wannan ƙasa. Jagorar jam'iyyar ta NDC, Sanata Saraki Dickson, ya yi musu maraba da shigowa jam'iyyar, ya kuma tabbatar musu da cewa jam'iyyar ta NDC na ƙoƙari domin tabbatar da inganta rayuwar al'ummar Najeriya da samar da ci gaba mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan.
Sai kuma labarai daga jihohin ƙasar nan. Rundunar sojin Najeriya ta ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da fararen hula ta hanyar gudanar da wani shirin bada kulawar lafiya a Birnin Yero da ƙauyukan da ke makwabtaka da ita, a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen makon horas da sojojin rundunar na shekarar 2026. Haruna Muhammad ya ba da rahoton cewa kwamandan cibiyar rundunar sojojin ƙasa ta Jaji, Major General Godwin Mutkut, yayin da yake jawabi ga al'ummar yankin, ya ba su tabbacin cewa rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da ba su goyon baya a kowane lokaci.
Bayan rawar da soji ke takawa wajen kare martabar yankunan Najeriya, sojin Najeriya na taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da walwalar 'yan ƙasar. Daga cikin al'ummar da suka ci gajiyar har da garin Birnin Yero da ke makwabta da rundunar soja ta Jaji, a wani ɓangare na makon sojojin Harar na shekarar 2026. Amina Haruna da Umar Abbas mai shekaru 50 na daga cikin waɗanda suka ci gajiyar jinya, sun ce ziyarar ta kawo zaman lafiya ga ɗimbin jama'a.
Wannan yana nuna cewa lallai mu mun zama abokai, mun zama 'yan uwan juna mu da Nigerian Army. Saboda da in mun gansu mukan ɗauka kawai sojoji ne can, amma yanzu yana nuna cewa su suna daga cikin 'yan uwa.
Wasu ma idan sun gani su ma su ƙara samun ƙwarin gwiwa wurin zuwa asibiti domin samun cikakken lafiya.
Shugaban garin Birnin Yero ya nuna jin daɗinsa ga rundunar sojin Najeriya, inda ya ce bayan tabbatar da tsaro, sojin na ci gaba da tallafawa al'umma ta hanyar kiwon lafiya da sauran ayyukan jin ƙai.
Godiya ga Nigerian Army da suka zo suka kawo mana wannan al'amari na medical outreach. Magunguna ne za a bayar ga cututtuka kamar na malaria da ciwon ido da maganin hawan jini. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga shi wannan kwamanda.
Kwamandan ya nuna irin jajircewar da sojoji ke yi na inganta rayuwar al'umma da nauyin da ke kan shi na kare al'umma.
Makwabta ne na gaskiya, amintattu ne, kuma yadda na faɗa na ce kula yomil su iyalanmu suna zuwa nan, ko da yake mu sojoji ba mu samun cikakken hanya mu zo, cikakken hanya mu ringa zuwa nan, amma iyalanmu sukan zo nan su siyo kayan masarufi.
Tsarin wayar da kan jama'a game da kiwon lafiya na ɗaya daga cikin tsare-tsaren da aka tsara don ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin sojoji da al'ummomin don haɓaka aminci da haɗin gwiwa. Ƙarshen rahoton kenan.
Gidauniyar Yusuf Muhammad Buhari ta shirya wani shirin bada kulawar lafiya kyauta ga mutane sama da 200 a yankin Daura. Usaini Suleiman ya ba da rahoton cewa wannan taimako na jin kai wani ɓangare ne na ƙoƙarin tallafawa marasa ƙarfi tare da taimakawa manufofin gwamnati na samar da ingantaccen kiwon lafiya mai sauƙi ga al'umma.
Aikin duba lafiyar al'umma da ba su magani wani shirin tallafin lafiya ne da aka shirya don tallafawa mutane da suke da larurori, musamman wanda sayen magani da duba lafiyarsu kan zamo musu damuwa.
Akwai cututtuka da yawa, amma akasarin cututtukan da suka fi shahara ne a Najeriya, ciwon hawan jini yana kan gaba, ciwon shuga, kuma muna gwaje-gwaje haka domin mu duba masu malaria, masu typhoid, Da kuma masu HIV, masu hepatitis kai.
Dama abin akwai shi gaskiya a ƙasa. Dama abin akwai shi a ƙasa, ba wani sabon abu ba ne wai wanda aka ce sai wannan tafiya da ta zo sannan aka fiddo shi. A'a, wannan wani abu ne dama akwai shi a ƙasa, kamar yadda ake yi lokacin baya ana yi, wanda ba ma kowa yake sanin ana yi ba. Akwai mutane da dama wanda za a je waɗansu ma waje ake fidda su.
Mai shekaru 54, Binta Ado na fama da ƙananan larurori wanda takan damu rashin ganin likita na yau da kullum, amma wannan shiri ya ba ta ƙwarin gwiwa na rayuwa.
Da na zo na samu maganin ciwon siga, na samu maganin malaria, na samu maganin ulcer, na samu maganin hawan jini.
An auna ni kuma an auna jini na kuma an bani magunguna.
An bani magunguna kala uku.
Ba ita kaɗai ta amfana da wannan tagomashin ba, sauran mutane da ke da larurori sun zo don neman shawari da karɓar magani kyauta. Binta Ado da sauran mutane da ke da larurori na da yaƙinin cewa irin wannan tallafi na lafiya zai ba su ƙarfin gwiwar rayuwa, inda suka yi fatan irin wannan tagomashi zai zaga wasu al'ummomin da ke maƙwabtaka da su. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Masu kallo, za mu ɗauki ɗan saƙonni, idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toya a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Sha kuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka ba shi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai daura. Sama da matasa 1,500 a Kaduna ta Tsakiya an riga an ƙarfafa su, inda aka ba su horo na ƙwarewa tare da tallafa musu domin su dogara da kansu ƙarƙashin shirin Renewed Hope Initiative, wanda ke jagorantar shirin Abdulmumini Aminu Zaria Ya ce an tsara wannan shiri ne domin ya kai dukkan ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna.
Ƙarƙashin murya ɗaya da yunƙurin ba wa matasa ƙwarin gwiwa daidai da sabon tsarin bege, ƙungiyar taimakawa Tinubu da Uba Sani ta ƙarfafa matasa guda 1,500 a Kaduna ta Tsakiya, kuma a yanzu ta tattara su don tallafa musu da aikace-aikace don samun 'yancin kai da tattalin arziki. Maryam Abubakar da Emmanuel Ibrahim dukkan sun ci gajiyar wannan karamcin.
Na koyi sewing and beadwork.
Jagoran ƙungiyar Tinubu Uba Sani Mobilization Movement, Abdulmumin Aminu Zaria, da goyon bayan abokansa, ɗan takarar kujerar sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Yarima Shettima, da Coordinator jihar Kaduna sun sabunta bege, Abubakar Mamadi, sun buƙaci matasa su yi amfani da wannan damar ta hanyar da ta dace.
Akwai wani akwai ma catering, yin abinci kenan, da su cake da ɗan ciye-ciye. Akwai wani akwai POP, akwai wani akwai solar, akwai wani akwai musu social media ma. Yanzu in za mu je Igabi, a cikin wanda suka muka yayi a nan, za mu ɗauki a cikin su mu je Igabi don su koya ma wasu aikin nan. A cikin wanda za su koya a Igabi, za mu ɗauki wata a cikin su mu kai Kafancan su koya musu wannan aikin na koya musu.
Abubuwan da girma gwamna Malam Uba Sani ƙoƙarin shi ganin cewa an koya ma 'ya'yanmu sana'a, musamman mata da maza, saboda samu abun dogaro da kansu. Kuma shi ma shugaban ƙasa haka cikin burin shi a ga an koya ma al'umma sana'a.
Burinmu shine Tinubu ya kai labari, burinmu shine Uba Sani ya kai labari. Kuma yin hakan yana da nasaba da adalci. In za a yi adalci, to haka zai tabbata.
Shirin ba tallafi na ɗaya daga cikin ƙoƙarin da ake yi na haɗa kai da jama'a domin bunƙasa tattalin arziki da dogaro da kai tsakanin matasan jihar Kaduna. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Gwamna Umar Namadi ya buɗe bikin kamun kifi na Kalgwai na shekarar 2020 a ƙaramar hukumar Auyo, wanda ya ja hankalin masunta da masu kallo cikin wani biki da ya zama wata hanya ta haɓaka yawon buɗe ido da samar da hanyoyin samun abin yi. Sani Labaran Salisu na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Da fara take wasan, mahalarta taron suka jefa turakunsu cikin ruwa domin neman kifi mafi girma, lamarin da ya buɗe bikin kamun kifi na Kalgwai na shekarar 2026 a ƙaramar hukumar Auyon jihar Jigawa. Rana ce ta gasa da kuma baje kolin al'adu. Tsawon shekaru, bikin ya zama wata babbar kafa ta kare al'adu, bunƙasa yawon buɗe ido da kuma haɓaka harkokin tattalin arziki. Bikin bai tsaya kan al'ada kaɗai ba, domin yana inganta ci gaban tattalin arziki, ƙarfafa haɗin kai a tsakanin al'umma, tare da tallafawa bunƙasar ɓangaren kamun kifi. Kamar yadda aka saba, an samu zakara, inda aka kamo kifi mai nauyin kilo 39.8, sannan zakaran ya tafi gida da sabuwar mota ƙirar zamani. Haka kuma, an bayar da wasu kyaututtukan ga sauran mahalarta gasan.
A gabashin masarautar Haɗeja, musamman Guri ko ƙaramar hukumar Guri, kun sani ba a zaman lafiya kamar shekaru 4, 5 da suka wuce. Ana samun tashin hankali tsakanin manoma da makiyaya. Da yardar Allah muka ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu mai girma gwamna Umar Namadi Ɗan Modi, ya yi kwamiti wanda ya kawo zaman lafiya cikin yardar Allah.
Yaba gwamnatin jihar kan ci gaba da ɗorewar bikin, kasancewar ana amfani da shi wajen bunƙasa tattalin arziki ta fannonin noma da yawon buɗe ido.
Ƙananan sana'o'i na ci gaba da haɓaka ƙirƙire-ƙirƙire da dogaro da kai a tsakanin 'yan Najeriya, musamman a ɓangaren tattalin arziki. Ɗaya daga cikin irin waɗannan fannoni shine fasaha da sana'o'in hannu Inda mutane ke mayar da ƙwarewarsu zuwa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga masu ɗaurewa. Umaima Shehu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ƙirƙire-ƙirƙire ke sake fasaltar damar tattalin arziki. Harkar sana'o'in hannu da fasaha tana ƙara zama wata hanya na dogaro ta samun abin rayuwa ga 'yan Najeriya da dama. Abin da yawanci ke farawa a matsayin sha'awa, a hankali yana rikiɗewa zuwa sana'o'i masu ɗorewa, suna ba da gudummawa wajen samar da kuɗin shiga da kuma kare al'adu.
Akwai wanda muke supplying wa kuɗi, yana mana supplying material. So at the end mun haɗa kuɗi gabaki ɗaya, ana expecting a turo material yau gobe ne, yau gobe ne, muka ji bai da lafiya, ya zo ya rasu. Muka koma muka fara aikin labour kuma muna yi ana biya, muna yi ana biyan mu kaɗan kaɗan har muka dawo. Muka zo kuma muka ɗan samu kaɗan muka ci gaba da business.
Duk da waɗannan ƙalubalen, jajircewa da daidaito sun taimaka wa masu sana'o'i da dama kamar Mahmud wajen gina suna, suna jawo hankalin kwastomomi tare da faɗaɗa kasuwarsu a cikin al'umma da ma wajenta. Buƙatar kayayyakin hannu da na gida na ƙara samun karɓuwa, yayin da mutane ke ƙara fahimtar darajar asali da kuma al'adun da ke ƙunshe a cikin waɗannan kayayyakin.
Producing ɗin ma alhamdulillah ana kan siya, ana siya ba laifi.
Sana'o'in hannu da fasaha, baya ga ƙirƙire-ƙirƙire, suna zama wata hanya ta dogaro da kai, tare da tunatar da cewa da ƙwarewa da jajircewa, ƙananan ra'ayoyi na iya girma su zama manyan ayyuka masu amfani.
Sai kuma labaran wasanni tare da wakilinmu na wasanni.
Masu motocin BMW da masu sha'awar motocin sun mamaye titunan birnin Kaduna yayin da Paris Cars Kaduna ta shirya wani gangamin masu motocin BMW a faɗin birnin. Taron ya haɗa mambobin ƙungiyar BMW Club Kaduna tare da sauran masu sha'awar motoci ƙirar kamfanin BMW, inda aka nuna jerin motocin BMW a cikin ayarin motoci a faɗin birnin. An gudanar da gangami tare da yin rangadi a cikin birnin, inda rangadin ya bi ta manyan titunan ciki har da shataletalen NEPA, titin Constitution, kafin aka karkare shi a dandalin Murtala Muhammad da ke nan Kaduna, inda masu kallo suka shaida wasan tuƙi na juye-juye da kuma nune-nunen babura. Taron ya kasance kuma wajen haɗuwa da kuma bikin al'adun motoci, inda ya jawo hankalin mazauna birnin da masu sha'awar motoci daga sassa daban-daban na jihar Kaduna. Ƙarshen fassarar rahoton ke.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Jaiz, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana damuwa a bisa sanarwar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na janya sojojinta kimanin 5,000 daga ƙasar Jamus. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Matakin Pentagon na janye sojojin ya zo ne a daidai lokacin da dangantakar ƙetare tsakanin Amurka da Turai ya yi tsami matuƙa saboda yaƙin Gabas ta Tsakiya, duk da cewa Firaministan Jamus ya jaddada a ranar Lahadi cewa babu wata alaƙa da takaddama ta baya-bayan nan da Trump kan rikicin. Turai na ci gaba da ƙara kashe kuɗaɗe a fannonin tsaro sakamakon fargaba kan yadda Trump ke nuna rashin cikakken goyon baya ga NATO da kuma harin da Rasha ke ci gaba da kaiwa ƙasar Ukraine. Wani yunƙuri da shugabanni da dama suka sake jaddadawa a babban birnin ƙasar Armenia. Haka kuma a halin yanzu shugabannin ƙasashen Turai da Firaministan Canada sun taru a ƙasar Armenia a ranar Litinin ɗin nan yayin da suke ƙoƙarin laƙantar yanayin siyasar duniya mai cike da taraddadi a ƙarƙashin fadar White House. Yaƙin ƙasar Iran, wanda ya girgiza tattalin arzikin duniya ta hanyar tsadar makamashi da ya sha kan al'umma, ya ƙara rabuwar kai a tsakanin ƙasashe da.
Da ke yankin tekun Atlantic. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya na Jaiz, gare ki.
To madalla Ahmad Umar Kudan, sai kuma hasashen yanayi na Talata 5 ga watan Mayun shekarar 2026. Masu kallo, da rahoton hasashen yanayi muka ka ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.